Yawwa, al'ummar Nijar, assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa ‘yan Nijar, ku yi aimer, ku yi partager. Dan wanga ya shahe mu, mu ‘yan Nijar da kuma masoyan Nijar gabaki ɗaya. Yau zan yi magana akan mi? Akan waga takarda ta minista na kasuwanci da kuma cewa da kamfanoni, wanda wa'ansu daga cikin 'yan Nijar ba su fahimce ta ba ko kaɗan. Ɗan uwa, wagga takarda alheri ce ga al'ummar Nijar, musamman wanda suke so su yi wannan ibada ta sallar layya. Yau ɗan uwa, wa'ansu suna magana cewa ai an ce ba a ɗaukar dabbobi a kai wa'ansu ƙasa, harkar kasuwanci ne. Ɗan uwa, ko harkar kasuwanci ne, ba wai mu kaɗai ba ne. Akwai ƙasashe da wanda in suna so abu ya amfane su, to ba su yarda abu ya fita daga ƙasarsu a kai shi wani ƙasa. Ɗan uwa, bari in baka misali. Yau a cikin duniya me ke jawo abu ya tsada? Shine idan yana rupture, ma'ana idan babu shi. Ga misali nan ɗan ƙarami, yaƙi ake yi yanzu tsakanin Iran da kuma Amerika. Man fetur, gazuwal, essence bai wucewa ta wannan hanya, sai ya yi mi? Sai ya yi ƙaranci a cikin duniya. Ɗan uwa, essence da gazuwal sun yi tsada ko ba su yi tsada ba? Ka cire jamhuriyar Nijar, mun ƙara gode ma Allah da kuma wa'annan shugabanni namu. Yau a cikin duniya, ɗan uwa, akwai inda essence da gazuwal bai taɓuwa. Me ya jawo haka? Saboda ya yi ƙaranci ne. To mu dawo a jamhuriyar Nijar. Idan aka kwashe wa'annan dabbobi, raguna masu kyau, manya-manya, masu mai gimsa-gimsa, aka kai su wa'ansu ƙasashe can wa'ansu kai ibada da su, muna an bar mu da mi? An bar mu da rupture, sannan kuma an bar mu da ramami wanda in ma aka bincika ko ibada ba su. Amma ɗan uwa, wagga gwamnati mai albarka, wadda kuma mi minista na kasuwanci, wanda dama ɗan gwagwarmaya ne, na gaya maka, na ce maka ɗan uwa, duk inda za a gyara Nijar a yi redire santa ta je daidai, ɗan Nijar ya ji daɗi, ya yi annashuwa. Kai ɗan uwa, wanga minista na kasuwanci da kuma nami na kamfanoni, Allah subhanahu wa ta'ala ne ya zaɓo shi ya kawo mana shi don komai ya daidaita ɓangaren kasuwancinmu da kuma ɓangaren kamfanoni. Yau ɗan uwa, wa'annan raguna ko kuma wa'anga dabbobi, idan suna nan a jamhuriyar Nijar ba a je da su ko ina ba, na farko za su wallawaita ake cewa ko za su je ko ina, za su yi yawa a ko ina. Na biyu kuma za su yi sauƙi, saboda duk abin da yake da yawa, ɗan uwa, insha Allah sai ya yi sauƙi. Wanda zan baka misali, idan aka ce a hidda su daga Nijar a kai wasu ƙasashe duk inda ake so, a ce mutum 100,000 zai yi layya a jamhuriyar Nijar. Ɗan uwa, idan ba su hita ba suna jamhuriyar Nijar, suka yi yawa ko ina, suka bunƙasa ko ina akwai su, babu maganar rupture. Ɗan uwa, fiye da kusan mutum miliyan 5,000 ko kuma miliyan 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 so miliyan ma za a cewa za su iya samu su yi. Ɗan uwa, kaka kalli wanda za su yi daidai ne daidai ne, kaka kalli wanda za su yi layye, ka kalli mi? Ka kalli al'umma wanda suke da ɗan abu ɗan kaɗan wanda bai kai ka ba za su amfana. Da haka ku yi aimer, ku yi partager. Ɗan uwa, wa'anga dabbobi da ba za a hidda ba za su amfane mu ne da izinin Allah, kuma za su amfani 'yan Nijar gabaki ɗaya. Ku yi aimer, ku yi partager. Wagga gwamnati mun gode, ministan kasuwanci, Allah ya ƙara ma basira da kuma ilimi. Mun gode, Allah ya ƙara godiya. Lokaci ne kuma lokaci alƙali ne zai gwada muku da cewa insha Allahu dabbobi za su yi arha. Allah ya ba mu ikon yin ibada. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum. Kamar yadda kuka sani, yau mun taru a wannan hili don mu shurari 'yan uwanmu mutanen COSNAS suka zo tun daga Niamey don su waye ma jama'a kai akan irin abubuwan da suke faruwa, irin munafuncin da munakisar da ake nan ana shiryawa ma ƙasar Nijar don kawai ta ɗauki niyyar cin gashinta da kanta. Muna yi musu barka da zuwa, muna kuma gode musu suka sa wannan niyya ta waye ma jama'a kai don su haɗa kan jama'a, zamanto mutane sun taru wuri ɗaya don kare haƙƙin ƙasanmu, don kare haƙƙin mu da kanmu, ba sai wani ya zo ya yi mana ba. Yau da safe mun haɗu a babban masallaci na garin Diffa, mun yi sallah, mun yi roƙon Allah, mun yi alƙunut. Allah ka amshi roƙonmu. Ba mu da wani nihi sai nihin alheri, shine Allah kare ƙasarmu, Allah kare jama'armu, Allah kare shugabanninmu, duk wani wanda yake da mugun nihi a gare mu, Allah ya maida mishi mugun nihin shi. Nijar ƙasa ce wadda ta gaji zaman lafiya, ba ta da fitina. To amma a kan dalilin kawai ta ce an daɗe ana cutarta, ana sace dukiyarta, haka nan ya isa shi ne kawai aka tada mata ƙayar baya, ake gwada mata ƙyama, ake gwada mata burjin Musa, ake neman a kawo mata harin na ba gaira ba dalili, ake neman a targaza zaman lafiyar da yake tsakanin al'ummar Nijar. Yau shekaru aru-aru muna zaune cikin lafiya. Fitina iri-iri, in mun dole nan wurin a kullo nan wurin, in mun dole nan wurin a kullo nan, mutane sun zame mana kamar gajiya. To, wannan ba laifi ba ne ba, dama duniya haka ta gada, in ka gani ba a yi maka hasada, to kai ba kowa ba ne. Amma muddin Allah ya ɗaga ka, to dole a samu hasada. Abin da ya kamata mu yi, abin da ya kamata mu yi, mu haɗa kanmu. Mu haɗa kanmu in muna so mu tsira tare. Shi ko haɗa kai wannan ya danganta ne da irin manufofinmu, kuma ya tanadi waye ma jama'a kai, don ba a kirayo jama'a kai kawai a haɗa kai, a haɗa kai, to don ne sai mutane sun san irin bala'in da suke fuskanta, wanda in ya zo ba ya iya zowa don wane ko don wane, yana zowa ne saboda kowa da kowa. To ta haka nan ne mutane za su gane su ba da haɗin kai, don saboda kowa ya yi abin da ya kamata ya yi don a tsira tare. Soji shi ne yake da bindiga, ya ɗauki bindigar shi ya kare inda aka ce mishi ya kare. Wanda bai da bindiga ba, shi ma yana da yaunin da yake rataye a kan shi. Alal misali, ai ga malamai nan suna addu'a, suna da tabzi, ita ce babbar bindiga. Madafa ma za mu ce mata, ba wani bindiga ba ce ba. To su yi ta sha, kuma suna da ilimin da Allah ya ba su wanda za su iya rabawa cikin jama'a kowa ya sha. Suna nan suna yi. Su ko sarakan gargajiya fa, to duk wannan al'umma da malaman ba ƙarƙashin su ba suke? Su yi jawabi, su tara jama'a, su waye musu kai, kuma su ba su umarni cewa a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza don a kare mutuncin ƙasarmu. Idan kowa da nashi alhaki, da nashi aikin da ya kamata ya yi. Bayan mun waye ma mutane kai, kowa ya san abin da ya kamata ya yi, a zamanin nan ne haɗa kai zai tabbata. Talaka ya san matsayin shi, shi ko bai da ilimi, ko bai da bindiga, ai Allah ya ba shi ido ko Allah ya ba shi kunne, abin da ya ji ko ya gani ya zaburo ya faɗi, ya isa. In mun haɗa kanmu za mu tsira tare. To akan wannan ne su wannan 'yan kwasnas suka zo don su yi ma mutane jawabi. Mun gode musu, Allah saka da alheri. Yadda suka zo lafiya, Allah maida su gida lafiya. Bayan haka na faɗi da kakkausar murya cewa ko mun gane sharrin da yake nan tahe, mun haɗa kanmu don mu tunkare shi, bai isa ba fa. Bai isa ba. In mun kare kan namu, a ce ma mun ci nasara akan maƙiyanmu, to kuma fa sai mu tsaya mu kalli juna? A'a. A zame hannun riga, a zame ƙafar wando, a yi aiki Ci gaba shi ne manufar zaman duniya wannan. Mu haɓaka arzikin da Allah ya bamu don mu wadata, mu ji daɗin rayuwarmu a cikin ƙasarmu, mu sheƙe ƙasar ayanmu, mu ci abin da arzikin da Allah ya bamu ba wani babbaka. In ba a gane haka nan ba, da sauran rina a gaba. Eh, jama'a, mun gode muku. Azawa salam salam alaikum.